Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada na 23. Mom bata bari ya kai aya ba. Dakta, kakka ce min hannunsa ya daina aiki, ya shanye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta ya kalle ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Hajiya, cikin ikon Allah idan aka fara mishi gashi zai warke, ai ba sosai ya kama shi ba, don haka zan turo muku wanda zai dinga mishi gashin hannu everyday." Mai Martaba ya masa godiya sannan ya wuce. Mom sai gunjin kuka take yi. Haka dai aka yi ta jinyar Safwan a fada, wanda kullum yake shiru kwata-kwata, ba za ka gan shi yana fara'a ba in ba yana wa Janna wasa ba. Anty Amina kullum tana wurinsa, yayin da Momi ta koma gidanta bayan kwanaki 7 da ta yi a fada tana amsar gaisuwa. Safina ita ma Khalid ya ɗauke ta suka koma gida. Aiko ranar ta ci kuka. Allah sarki rayuwa kenan. Yayin da Amina ta koma marainiya ƙarfi da yaji, don ko makaranta ta je shiru kake jinta a gida, to in suna hira da Momi da ko Inna. A haka har su Safiya suka yi wata ukun nan da fada ta yi, kowa a daddafe ya yi ta cikin ƙunci. Jikin Safwan kuwa alhamdulillah yana samun sauƙi da kuma kulawa, amma kullum ya tuno da ɗan uwansa sai ya zubda hawaye. Yayin da cikin Safina ya shiga watanni 2. Motsawar hannunsa ya yi a hankali yake buɗe idanunsa yana rufewa. Ganin haka ya sanya budurwar da ke gefensa fita da sauri zuwa kiran mahaifinta. Shi ma baban nata da sauri ya shigo ɗakin suka nufo gare sa. Lokacin idanunsa suka buɗe, bin su yayi da ido, shi kuma mutumin yayi murmushi cikin wani kalar yare da baya jin suna magana. A hankali Safiyan ya fara tunano abin da ya faru. A firgice ya nufi miƙewa haɗe da faɗin, "Safiya." Kasawa ya yi sabida ɗaurin da karayar da ke ƙafarsa wanda ta sha naɗi. Da sauri baban ya kalli budurwar ya ce cikin yarensu, "Ki je ki kira yayanku yanzun nan." Fita ta yi yayin da Safiyan ya ci gaba da kiran sunan Safiya, da yake shi mutumin baya jin abin da Safiyan ke faɗi. Budurwar ta dawo da wani matashin saurayi. Da sauri ya iso wurin Safiyan yana masa magana cikin harshen Turanci. "Sannu, ya jikinka?" Safiyan ya yi ƙuri da ido yana kallon su, ganin bai taɓa ganin mutane irinsu ba, kayan jikinsu ma ba irin na waɗanda ya saba gani ba ne. Tambayarsa ya yi, "Please, ina sister ɗina?" Matashin ya yi masa murmushi ganin Safiyan yana jin Turanci, dama sun yi gudun kar a zo ya tashi baya jin yarensu kuma baya jin Turanci, su rasa yadda za su yi su san wanene shi. "Ka kwantar da hankalinka, ka gaya mana ya kake ji yanzu, sabida malamin da ya ke maka magani ya ce in ka tashi mu kira shi." Safiyan ya cije leɓensa na ƙasa ya ce, "Ba na jin komai, sai dai kawai jikina ya yi tsami, amma please ku gaya min ko kun ga 'yar uwata?" "Eh, mun ganta, ita ma tana daga cikin can ɗakin." Safiyan ya sauke ajiyar zuciya mai sanyi, jin haka ya sanya hankalinsa kwanciya. Duk wannan zancen da suke yi tsakanin Safiyan ne da matashin nan, saɓanin mahaifin nasu da baya jin Turanci sosai sai yarensu. Budurwa aka aika ta je ta kira malamin da yake training ɗinsu. Ko da ya iso ya tattambaye shi inda yake masa zafi. Warware ɗaurin ya yi sannan ya ce, "Kana iya dinga takawa yanzu. Shi kuma ciwon da ke hannunka ga maganin, sai ka dinga shafawa safe da rana. Ita yarinyar in ta farka haka za ku yi mata, don ita nata ta bugu sosai a kanta." Nan suka mishi godiya sannan ya tafi. Safiyan ya miƙe daga kan tabarman da yake yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kwanansu nawa yanzu oho, ba sallah ba salati." Matashin ya ƙaraso yana faɗin, "Sannu, ya sunanka kai da sister ɗinka?" Safiyan ya ɗan yi murmushi ya ce, "Sunana Safiyan, ita kuma Safiya. Don Allah kwananmu nawa a nan?" "Yanzu watan ku 3 kenan a kwance a nan. Wannan shine babana, ana ce masa Fafa." Ya nuna wannan dattijon. "Wannan kuma ƙanwata ce, sunanta Jamila, sai ni kuma sunana Jas, babana shine ya tsince ku cikin gonarsa, shine ya ɗauko ku ya kawo ku gida. Safiyan ya kalle su yana musu godiya, sannan ya buƙaci su kai shi inda Safiya take ɗakin da ke gefensu. Nan take a kwance, kallon ta yayi cikin tausayawa ganin duk ta ji ciwo a jikinta, ko ina an ɗaure an sa magani. Tsugunnawa yayi daidai kanta ya shafi gefen fuskarta, sannan ya tofa mata addu'a. Nan ya ce su nuna mishi toilet don ya yi wanka. Budurwar ita ta nuna masa, sannan aka kai masa ruwa, don kuwa shi ma tattaka ƙafar tashi yake yi a hankali sabida ciwo. Wanka ya yi sannan ya yi alwala. Da ya je ɗakin ya daidaici gabas, sannan ya fara jera sallolinsa da ake binsa. Tsakaninsu dukkan sai aka bisa da kallon kallo. To shi kuma wannan me yake yi haka? Haka ya yi ta jera sallolinsa har ya gama, sannan ya zauna yana astaghfirullah haɗe da godiya ga Allah da ya tseratar da su daga masifar haɗarin jirgi. Bayan ya gama ne Jemila ta kawo masa abinci da ruwa, sai kuma kayan sawa, riga da wando sababbi, ganin irin kayan da suka tsince shi da shi a jikinsa. Cire na jikinsa ya yi sannan ya saka. Tsayawa ya yana kallon abincin, to wannan kuma menene? Wanda ya ga kamar alala shi ya soma ci. A hankali ya dinga turawa har ya cinye wannan, sauran kuma ya ajiye gefe. Shi tunaninsa ya fi tafiya kan Safiya, yanzu in Allah ya sa ta tashi ya za ta yi da irin wannan abincin?
A hankali ya taka ya shiga ɗakin da take kwance, don yanzu shi ɗingishi nashi kaɗan ne. Zama ya yi kusa da ita yana mai gyara mata gashin kanta da ya rufe mata fuska. Allah ne kawai ya tausaya musu ya sa suka faɗa waje ɗaya, kuma har ya ƙaddara suna da rayuwa a nan gaba. In ba haka ba, ba yanda za su yi. A hankali hawaye ya gangaro a idanunsa. Allah shi kaɗai ya san abin da ya sa suka faɗo wannan garin da baya tsammani ma musulmai ne, kwata-kwata addu'arsu ba iri ɗaya da nasu ba. Fita ya yi ya je ya samu wuri ya zauna kusa da Fafa da Jos. Wai nan wani gari ne kuma wace ƙasa ne? Ya karyi raken da yake sha ya ce, Safiyan, ai nan ba gari ba ne, ƙauye ne, sunansa Wargos. Kai kuma ya aka muka tsince ka a? Mun samu hawa jirgi ne za mu je Turkiyya, shi ne muka faɗo nan. Fafa ya kalle sa da gurguran turancinsa ya ce, to me muka ga kana yi ɗazu up and down? Safiyan ya yi murmushi ya ce, ina yin ibada ne, sunanta sallah, kuma kai ka yi ne? Fafa ya girgiza kai, ai mu namu bauta sai da daddare za mu yi, gidan sarki shi muke bautawa, kar ka damu, anjima za mu je da kai ka gani. Cemila ta dawo riƙe da tulun ruwanta a hannu, ta ajiye, sannan ta zo ta zauna gefen Safiyan tana masa murmushi. Safiyan dai ya rasa tunanin da zai yi, to shi yanzu ya za su yi su bar garin nan da kansu? Daga gani mutanen nan talakawa ne, shi kuma ba shi da ko sisi, babu ma wayar a ƙauye balle ya yi wa.
Ba waya a hannunsa, nan garin kuma ƙauye ne balle ya yi waya zuwa Najeriya, turƙashi kenan. Nan dai suka zauna suna ta hira, don shi Safiyan ba gwanin surutu ba ne, amma ba yanda ya iya dole yake tambayar su wasu abubuwa. Jemila ke ce masa, kai dai ƙanwarka kyawawa ne. Murmushi kawai ya yi mata. Duk lokacin da zai yi lokacin sallah in ta yi, yakan daidaita cin lokaci ya yi, kuma bini-bini yakan leƙa Safiya da ke kwance kamar gawa. Ko da daddare wurinta ya kwana gudun kar ta tashi a samu matsala, sabida dukkansu sun tafi wurin bauta. Don haka shi yana zaune kusa da ita yana tunanin Momi da sauran 'yan uwa, ko ya suke ciki yanzu oho. Washegari da safe Fafa zai tafi gona, Safiyan ya ce zai bi shi, yayin da Jos zai wuce makaranta da yake koyarwa. Ya yi haka ne don ya samarwa Safiya abin da za ta ci kafin ta tashi daga suma. Ya ji daɗin zuwa gona kuma don ya samu kayan marmari da yawa kamar su tufa, lemo,
Da ayaba, sai rake da fiya. Yana dawowa ya shiga ya zuba musu, sannan ya gabatar da sallar azahar. Zaune yake yana azkar ya ji motsinta, da sauri ya isa wurinta yana tofa mata addu'a. Buɗe idanunta ta yi tangaran-tangaran a kan fuskarsa, ta ƙura masa ido, can kuma ta ce, "Wash." Ta dafa kanta da ke sarawa. "Sannu," ya faɗa haɗe da tallabo ta zuwa jikinsa. Sun kwashi saƙon 40 a haka kafin ya sake ta, ta fara juye-juye da kalle-kalle inda take. A hankali hawaye ya gangaro daga idonta. "Ya Safiya, ina Mom da Umma? Wa ya kawo ni nan?" Motsawa ya yi kusa da ita karo na farko ya fara share mata hawayen da yake gangarowa daga fuskarta. "Shh, ki yi shiru kin ji? Yanzu ki gaya min ina ke miki ciwo." Nuna masa ta yi kanta ta yi ya ce, "Kin ga bana son kuka, ki yi shiru kar ki ƙara wa kanki ciwo. Bari na kawo miki ruwa ki wanke bakinki." Ita dai binsa kawai take yi da ido. Ya fita ya ɗauko mata ruwa da roba, sai asuwaki ta goge baki. Zuwa yayi zai wanke mata, ta shagwaɓe fuska.
Murmushinsa mai tsada ya yi mata. "Ok, to wanke in gani." A hankali ta wanke bakinta tas, sannan ya ɗauki ruwa ya je ya zubar. Dawowa ya yi ya matsa kusa da ita. Ya riƙo hannunta ya haɗe da nasa ya ce, "Ki saurare ni kin ji, Safiya?" Don shi yanzu tausayinta yake ji yanda za ta yi rayuwa a nan. Gwanda shi namiji ne kuma an san maza da dauriya, ita kuwa mace ce mai rauni. Gyaɗa kai ta yi sannan ya ci gaba, "Kin san dai abin da ya faru muna cikin jirgi ko?" Nan ma ɗaga masa kai ta yi alamun eh. "To nan da kika gani gidan mutanen da suka tsince mu ne kuma suka ba mu kulawa har muka farka. Ba Musulmai ba ne kuma ba su san ma addini mai suna Musulunci ba. Ba yarenmu ɗaya da su ba, don haka ki sa a ranki cewa haka Allah ya ƙaddaro mana zama da su har zuwa lokacin da zai ƙaddara mana komawa gida. Don ni ban ma taɓa jin sunan ƙasar da suke gaya min ba." Hawaye ne ya gangaro mata daga idanunta. Kallonta ya yi ya shiga girgiza mata kai alamun ta daina. Cikin muryar kuka ta ce, "To kwananmu nawa a nan yanzu?" "Sun ce min watanmu 3 a kwance, don haka yanzu ga fruit nan, bari na wanke miki sai ki ci ki yi sallah ki yi wanka." Sai da ta ci kayan marmarin sosai sannan ya kamo ta sosai a jikinsa suka fito. Cemila ta nufo su tana murmushi. Da sauri Safiya ta ɓoye a bayan Safiyan tana zare ido ganin kalar mutanen da bata taɓa ganin su ba sai a TV. Shi Safiyan ma dariya ta bashi, don haka ya maida kallonsa ga Cemila da take wa Safiya sannu ya ce, "Ruwa zaki zubo min na zafi, za ta yi wanka ne." Cemila ta gyaɗa kai sannan ta je ta kawo masa. Shi ya raka ta har ƙofar bayi ta yi wanka. Tare suka jera ya kai ta har ɗaki sannan ya bata wasu riga doguwa purple ya ce ta shirya ta yafa ɗankwali yana jiranta. Sai dai ta shirya sannan ya shigo ya bata wani babban mayafi ya ce ta yi sallolin da ake binta. Yana zaune har ta idar sannan ya ƙara ɓare mata lemu ya ce ta sha. Girgiza kai ta yi, "Na ƙoshi." "Ke da baki da lafiya ya kamata ki ci sosai." Suna cikin magana Jas da Papa suka shigo sabida Cemila ta ce musu ai Safiya ƙanwar Safiyan ta farka. Ai da gudu kamar an tsinkare ta ta fasa ƙara ta ƙanƙame Safiyan don tsoron su.